Gaskiya ina gani fa ɗinkin nan na haƙura da shi.
Shi yasa fa muke samun matsala da ki. Yanzu ke tsaikon da aka samu duka na kwana guda sai ki cikin haƙura da ɗinki?
A'a, ba haka ba ne ba, akwai wata ƙawata Khadija, mijinta ya yi shahada. To kuma jiya ta kira ni waya ta ce gaskiya babu kayan da za ta sanya ga sallah. To ni kuma nake ganin bai cancanta ba a ce ni na sanya kayan sallah ita ba ta sanya ba. Na haka kawai abun mata, dama girman mu ɗaya.
In haka ne ai ba matsala. Tun ina da kuɗi za a iya sai mata wani sai a bata.
Yanzu nan kai mai gida kana da hali, amma yanzu a ce ba za ka iya taimaka ma matan shahidai ba, musamman a irin wannan halin. Ta ɓangaren kayan sallah, naman sallah da kayan yara, amma yanzu har sai ta kai ga haka.
Dangane da abin da ya shafi taimakon 'ya'yan shahidai, ai ba sai an zo an yi shawara da ke ba, amma mu ban maganar haka.
Dama ban ce sai an yi shawara da ni ba, amma dai taimaka masu yana da matuƙar muhimmanci.
Na'am, to ni insha Allah zan tashi in fita mu gani.
To ɗinkin fa?
Na'am, ɗinki kada ki samu damuwa, an ce za a kawo mata. Ko irin naki kike so ku iri ɗaya?
Eh gaskiya tun da ƙawata ce ina so a yi mama iri ɗaya ɗin.
To ba damuwa, insha Allah za a kawo mata.
Mai gida, ina da wani magana.
To na'am, ina jinki.
Mai gida, na ce wai tun da dai wannan ƙawata ce, na san halinta tana da kyakkyawan ɗabi'a, kuma mu biyu ne a cikin gidan nan. Me zai hana ka auro ta? Don ina so in riƙa ganin ta a kusa da ni.
Wannan magana da kike faɗi lalle ina ga bai kai cikin zuciyarki ba, domin bai kama da gaskiya ba.
Wallahi ba wani abu, saboda kaga yanzu ko kishiya za a yi, ni za a yi ma saboda ni ce ƙarama. Na amince, ni har sadaki ma ina iya badawa a auro ta.
So magana aure ba damuwa. Sadaki kuma ba sai an biya mun ba, zan iya biya. Ai taimakawa ne auren su irin wa'annan, sai dai da mi ina da sauran shawara tunda akwai uwar gida ba ke kaɗai ba ce.
Yanzu mai gidana, ban da daman da zan nemi alfarma har sai an yi shawara da uwar gida. Kuma idan za a yi auren nan, ni ce ƙarama, don haka ni za a yi wa kishiya. Ina neman wannan alfarmai domin a auro ta ta zamo kishiyata.
To shikenan, babu damuwa. Insha Allahu bayan an gama hidindimun sallan nan, in dai ta amince, to magana aure babu damuwa.
Ai ba ma sai ka je taɗi ba, ni zan je da kaina in neme ta.
To lalle godiya nake yi. Insha Allahu za mu wuce.
Ga magana kana tafiya kana ƙyale ni.
Allah haƙuri.
Magana nake da kai fa kuma ka tafi.
Kin gane ko abin da ya kamata ki yi haƙuri ne zanna da
Ni gaskiya ban gane abin da kake nufi ba.
Kin gane abin da ke so da ke ko? Ki haƙuri. Kar ki damu. Dan na sai atamfa iri ɗaya, kuɗi ɗaya na bata na baki, ba wani abu ne, kar ki manta.
Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. In san ta kake yi ka gaya min gaskiya kawai.
Me ka magana so kuma?
To ya za ka dinga sai ma irin abu ɗaya da matar shahidi?
Shahidi ne ya bar duniya, abin da zan maki shi zan iya yi mata.
Kuma kala ɗaya da nawa?
To mene ne?
Wani abu ne.
Allah ya bani iko in yi.
Saboda ina gaba da ita, ni matar ka ce ai.
Ina neman lada ne a wurin Allah ta'ala, shi yasa ne maki daidai abin da zan iya mata. Ku da Allah ki haƙuri, kar ki damu.
An gaya man cewa kana son ta. To menene in kana son ta? Ni ba wani abu ne ba, amma ya za a ce ɗinki kala ɗaya ni da ita za ka yi man dan tana matar shahidi?
To in an ce ina son ta, ke za a cikin aure akwai ziga ne? Za a zo a gaya miki ni in ni ina son ta ba ni zan gaya maki ina son ta ba? Ba haƙƙi na ba ne na auren mace ɗaya, biyu, uku zuwa huɗu ba?
Wannan shine na ƙarshe daga yanzu. Gaskiya ni abin da ya ƙona min rai a ce anko za a yi man da ni da matar shahidi, sai a yi man anko ni da ita.
So yake mu ƙyale su haka nan ba mu masu ba. Suna bi santa santa suna yawo kamar almajirai, kuma haƙƙi na akan mu masu inda mu muka gabace su shahada, ku ba yi muku za a yi ba.
Suna yawo santa santa kamar almajirai, kuma iri ɗaya da matansu za ku dinga yi masu saboda shishigi da neman wurin zama.
Wurin Allah ba.
Malam, kakka kawo wani magana Allah. Ni kaina idan ka bani ka bani ka tara man, zaka ga ladan wurin Allah, ba sai ka kai ma wasu ba.
Waɗannan kayan da kike gani matan shahidai 15 ne mawa. Ko ni mahaukaci ne kin sani ba zan yi mata 15 ba a ce kuma zan aure su ne. Kin gane ko? Haƙƙin mu ne, kuma sauke wazifar ta hau kaina ce nake yi. Na je na ba na taimaki Aisha shahidai. Kullum jagoran mu yana kira yana kira haƙƙin waɗannan da suka tafi, haƙƙin da kawo kanmu. Ya Allah ta'ala zai bani ikon da zan musu. Bari in gaya maki, wallahi idan Allah ya ban iko in mace 1000 irin waɗannan kayan zan haɗa a maku gaba ɗaya. Saboda haƙƙina ne nake saukewa da ya rataya a kaina. Kuma ni ma ina neman wata rana Allah ya sanya in ne shahada kuma a riƙe ku a maku.
Yaushe ne ni ban yi ba kuma ina tunanin har in yi shahada kuma har kuma a riƙe a muku. In muka shahadar nan mu ma tunda muna cikin kan wannan turban, waye zai muku? To ki sani ba haƙƙin ki ba ne, haƙƙina ne. Idan ina da iko ma kowa gulma ce aka kawo maki, saboda ita wannan ita aka sani, aka zo aka ce maki wai na yi mata. To ki je ki bincika a gari. Sai dai abin da ya gaba ki mamu addu'a Allah ya ba mu iko abin da ya wuce wannan. Kuma ke ma ne sai zan maki da shawara ki sauke wannan haƙƙin da yake a kanki. Bakin waɗanda kike iyawa ke maki ya kamata tarin kayan da kika aje a ciki, ya kamata a ce asalan nan kin je kin ɗiba kin ba a ce ba ki tara kaya ba. In kika bar duniyar nan baki tafiya da ko ɗaya. Su ko wannan in kika taimake su zaki samu lalaki a gaba gaban Allah wata rana. Wannan atamfai na sai maku, na sai ta ne 40,000 40,000, haka ne sai su guda 15 na ba su. Kina so ne matar shahidi ta ɗauke su, kina son matar shahidi ta hito da atamfar 5,000 ne, ke kisa atamfar 40,000, wace riba za ki samu a nan?
Allah sarki mai gidana, wallahi ban san haka ba ne, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi da haka sauran maza suke yi, da mun ji daɗi, da 'ya'yan shahidai da matansu ba su tagayyara ba. Ban san haka abin yake ba, don Allah ka yafe ma.
Ke dai wurin kunya ne kike yi kawai.
Wallahi ba haka ba ne ba, na yi kuskure, don Allah ka yi haƙuri.
Na wannan gazawa ce ne, ina fata Allah ya bani iko fiye da haka in masa abin da ya wuce.
Allah ya baka haƙuri.
A'a, kada ki damu, wannan ba kai ba ne ko ma ki zanna. Ina fata shikenan ki ɗauka ki kai ɗinki, ni zan tafi kasuwa.
To abba na, a dawo lafiya.
Ah, abban ki kuma? A'a, ni ba abban ki ba ne. Matan shahidai uku zan auro in ƙaro nan.
Muhammadu, gaskiya yau ya kamata in fito in gaya ma gaskiya, ba wai in tsaya ina tema hanya hanya ba.
Mm.
Tsakani ga Allah ni dai bana son auren mai mata.
Ok, to ba matsala, alhamdulillah. Ai na ji daɗin wannan maganar naki gaskiya. Dama ni abin da yasa nake so in ƙara aure saboda na ga yanayin da muke ciki ne. Ga matan shahidai, ga 'ya'yan shahidai da sauransu. Shin idan ba mu aure su ba, wani wurin za su je su aura ko kuma wani zai zo ya aure su daban ba mu ba? Saboda haka yasa na ga dama cewa ya dace in zo in neme ki kuma in nemi so a wurinki. In Allah ya daidaita mu sai mu daidaita, amma kuma haka ɗin ba damuwa. Na ji daɗin wannan maganar naki. Allah ta'ala ya baki wanda kike so wanda zaki aura.
To bari in tashi sai in ɗauko ma da ka kawo min ko?
In dai 'yan uwantaka muke yi ta addini, ai ba sai kin ɗauko wannan wayan ba. Saboda haka ai wani abu ma ya kamata a ce in ƙara miki saboda ki ɗan ji. Da kai ni na ji daɗin wannan maganar taki gaskiya. Kuma ko ba komai ba ma waya ba kawai ake yi ƙarfin wannan waya. Ai kamata ya ma in ba da gudunmuwa gaskiya.
A'a, wallahi ka bar su.
A in zo a ba an saha ba ai ni na baki a ni na baki ai ba matsala kake damu.
A'a, ka bar su wallahi, na gode kawai duk hidimar da kai, a'a wallahi ka bar shi kawai.
Ni ki dai ansa dan Allah haba ni na baki haba.
To shikenan, na gode.
To ba matsala, Allah sa alkhairi.
Allah ya saka da alheri.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin amin.
To bari in tashi in tafi to. Ki gaida su ba.
To har za ka tafi?
Eh wallahi.
Wai har za ka tafi?
Zan tafi wallahi.
Amma fa Muhammad, wani abu kaga kaman wai bana son ka ne.
A ba komai, ba komai wallahi.
A'a ina to shikenan.
Ba komai, a gaida su umma da Allah.
Za su ji sosai in Allah ya yarda za su ji.
A gaida su umma. A